Wanda ya buɗe ƙofar ganin manzon Allah ya ƙazatan kuma wa mushafahatan suka yi magana baki da baki, ɗaya ne daga cikin sahabin manzon Allah. Wane ne wannan? Yana ɗaya daga cikin al'asharatul mubashsharuna bil jannati, Sayyidina Usman ibn Affan. Ranar da zai bar duniya, manzon Allah ya yi mai tajalli, ya ƙazatan ya ga annabi, ya yi magana da shi. Idan da ba Sayyidina Usmanu ba ne, inda cikin auliya'un nan ne wani ya gani, da sai an yanke wuyansa. To Sayyidina Usmanu shine wanda ya fara buɗe ƙofar ganin manzon Allah ya ƙazatan ranar da zai bar duniya. Yadda aka yi abin ya faru, har kuma aka ji, har aka sani, lokacin da yamman da dab da za a kashe shi, ga Abdullahi ibn Salamin, wa shahida shahidun min bani Isra'ila ala mithlihi ko fa amana wastakbartum, shine Abdullahi ibn Salamin, bai Yahudan nan da ya zo ya nemi ya kwaɗa wa manzon Allah tambayoyi. Manzon Allah ya ansa mai tambayoyin ma kamin ma ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya zo ga manzon Allah yake cewa da na ganka sai na san kai ne. Yace araftuka lamma ra'aituka, ina ganin ka na san kai ne. Manzon Allah ya ce ya aka da ka ganni ka san ni ne? Yace ai siffofinka suna nan a cikin Attaura, sun bugu Attaura da Linjila, duk mun karanta siffofinka. Saboda haka to shi Abdullahi bin Salamin shine ya shigo gun Sayyidina Usmanu. Da ya shigo gun Sayyidina Usmanu, kuma abin da ya kawo shi, ya zo ne da niyan ya san yadda yayi suka fitar da Sayyidina Usmanu, saboda su waɗannan 'yan ta'addan sun kewaye gidan gaba ɗaya, ya zo ya san yadda yayi suka fitar da Sayyidina Usmanu. Abin da ya kawo shi kenan. Saboda haka yana shigowa wurin Sayyidina Usmanu, Sayyidina Usmanu yake da ya gaya ma Sayyidina Usmanu, ya ce muna so mu fitar da kai, mu bi ta wata hanya mu fitar da kai, saboda mutanen yadda suka kewaye wurin nan babu yadda za a yi. Sayyidina Usman ya ce mai a'a, ya ce ba zan je ko ina ba. Ya ce yanzu yanzu muka gama magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga abin ga yadda muka yi. Shine yake gaya ma Abdullahi ibn Salamin, har yake nuna mai alkukin da manzon Allah ya bayyana a wurin. Akwai alkuki irin wani ɗan abin gannan, wani ɗan gurbi da ake yi wurin bango na mutanen da, wanda ake aje fitila irin a ci balbal a zaure, to shi ake ce ma alkuki, irin tagar da ba ta bulewa, to alkuki kenan. Sai ya nuna ma Abdullahi bin Salamin, ya ce kaga alkukin can, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tara ali min hazihi daqati. Kaga wancan alkukin, to manzon Allah ya bayyana mun ga da ga ni da shi ta wancan alkukin. Manzon Allah yana bayyana ya ce ya Usman, a hafaruk, Usman sun tsare ka ko sun kewaye ka ko? Na ce na'am ya Rasulullah. Ya ce to in kana so, zaɓi ne guda biyu, in kana so a taimake ka a kansu sai a taimake ka a kansu, in kuma kana son ka sha ruwa a gunmu to sai ka sha ruwa a gunmu. Sayyidina Usmanu da yake babba ne, ba irin mu ba ne, in mu ne.